Gwamnatin ƙasar Nijar ta tashi tsaye ta jajirce wajen ganin cewa tana yin aiki tuƙuru domin yadda za a ci gaba da samun nasarori a dangane da tafiyar mulkin gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta Abdurrahman Tchiani. Wato dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar yanzu haka ta zage ɗan ba da wasu ayyuka. To dai kafin mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗa danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar yanzu haka ta tashi tsaye wajen daƙile dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda suke marasa kyau a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ministoci suke ta yawace-yawace a dangane da irin inda aka wakilta su domin ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin irin matsalolin da aka wakilta su a kai. Wato dai babu bacci, babu dare, babu rana wajen ayyukan da gwamnatin ƙasar Nijar take yi a yau. Lalle babu shakka gwamnatin ƙasar Nijar a yanzu haka tana so ta mayar da ƙasar Nijar ɗin tamkar da wata ƙasar Turawa. Sai dai kuma a yanzu wannan ƙudurin nata yana dab da cika, duba da yanayin yanda dukkanin wakilan da shi kansa a sojan General Abdulrahman Tchiani ya sa a cikin ƙasar, lalle babu shakka suna ƙoƙarin su daidai gwargwado ganin cewa sun tsira da mutuncinsu, kuma al'ummar ƙasar sun tsira su ma da mutuncinsu wajen taimakon al'ummar ƙasar da fitar da su daga cikin halin ƙaƙai da kuma kunci na rayuwa. Bangaren yanayin yadda aka naɗa ministoci ɓangarori daban-daban, lalle babu shakka ministocin suna iya daidai bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun share wa al'umma hawaye, wanda Ali Lamine Zeine kowa dai ya riga da ya san shi. Babban minista ne a cikin ƙasar ta Nijar wanda yake taimakon al'umma daga kan gajiyayyu da kuma waɗanda suke sun rasa matsugunaye da sauran abubuwa, wanda aka wakilta shi a ɓangaroruwa da dama, wanda kuma akwai ministoci tare da gwamnoni irin su gwamnonin jihar Zandar, gwamnan jihar Zandar da kuma gwamnan jihar Agadez da kuma gwamnoni irin waɗanda suke a Niyami. Lalle babu shakka dukkaninsu suna yin aiki irin wanda ya kasance ba na 'yan siyasa ba. Wannan ne ya sha bamban da yanayin mulkin siyasa da kuma mulkin soja a yau, wanda waɗansu mutanen sun yi wa gwamnatin mulkin soja wata irin fassara wajen ganin cewa gwamnatin mulkin soja ba za ta tsinana komai ba. Sai yau ya zama darasi, ya zama aya a dangane da mulkin General Tchiani, wanda kowa yake alfahari da gwamnatin tasa, wato ɗan Nijar da ba ɗan Nijar ba, makwabtan Nijar ma kansu suna alfahari da mulkin ƙasar Nijar ɗin. To masu sauraron mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine nagartar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin take cimma a yau. Sai ku ci gaba da biyo mu a da comment, kuma sannan ku danna mana liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.